Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsoffin shugabannin jihohi na jam'iyyar CPC biyayyarsu ga shugaba Muhammadu Buhari yasa suke nan a APC duk da ana wulaƙanta su. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Yayin da ake magana kan zaɓen 2027, wasu daga cikin tsoffin shugabannin jihohi da suka fito daga tsohuwar jam'iyyar CPC sun faɗi dalilinsu na ci gaba da zama a jam'iyyar APC. A sanarwa da sakataren ƙungiyar Suleiman Oyeremi ya fitar a ranar Lahadi, shugabannin sun ce biyayya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya su zama a jam'iyyar. Punch ta wallafa cewa sun koka kan yadda aka ware su, musamman wajen rabon makamai da tsarin jam'iyyar, duk da rawar da suka taka wajen kafa jam'iyyar APC. Tsoffin shugabannin CPC sun bayyana cewa suna nan a jam'iyyar APC ne saboda biyayyarsu ga Muhammadu Buhari, wadda suka bayyana a matsayin jagoransu har yanzu. Sanarwar ta bayyana cewa baya ga kaɗan daga cikinmu, yawancinmu mun amince da ci gaba da zama a jam'iyyar tare da jagoranmu Muhammadu Buhari, kuma hakan baya nufin ba za mu goyi bayan shugaba Tinubu ba. Sun jaddada cewa suna son ganin an gina jam'iyyar za ta dama da kowa da kowa ba tare da nuna wariya ko takura ga wani ɓangaren ba. A cewar sanarwar, duk da irin gudumawar da tsoffin NCPC suka bayar wajen nasarar APC a matakai daban-daban, ba a musu adalci ba wajen rabon makamai da wakilci ba. Sanarwar ta ce yawancin tsoffin shugabannin jihohi da membobin CPC ba su samu wakilci mai kyau ba a matakin jihohi da na tarayya duk da irin sadaukarwarsu. Sun kuma musanta raɗe-raɗen cewa za su kafa kawance da Atiku El Rufai da Peter Obi. Kungiyar ta ce ko da yake wasu sun yanke shawarar ficewa daga APC, sai dai sun zauna ne bisa turbar dimokuraɗiyya da biyayya ga Buhari. Da ƙarshe sun buƙaci gwamnatin Tinubu ta mai da hankali wajen magance matsalolin tsaro da tattalin arziki maimakon shirin kamfen ɗin 2027. Tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San ya ce ɓangarorin tsohon gwamnan Nasarawa Tanko Albakura ba shi da hurumin magana da sauran ɓangaren CPC da ke cikin APC. Sanarwar da mai magana da yawunsa Muhammad Bello Doctor ya fitar, Malami ya ce ba kowa ne cikin mutanen da ke kusa da Almakura ke da damar yanke hukunci da sunan CPC ba. Vanguard ta wallafa cewa sanarwar ta biyo bayan wata takarda da wasu tsoffin 'yan CPC suka fitar suna nuna goyon bayan Tinubu da shan alwashin ci gaba da zama a APC har a 2027. Malami ya ce yana da muhimmanci a tantance su wane ne ainihin 'yan ɓangaren CPC, yana mai tambaya ko su Almakura, Adamu Adamu, Bello Masari da Faruk Adamu Aliyu ne za su wakilci ɓangaren. Ya bayyana cewa irin waɗannan masaya da suka ɗauka tamkar neman farfaɗo da tasirinsu ne a cikin jam'iyyar CPC domin amfani kansu ba tare da sahalewar ɓangaren CPC ba. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.